Komin girman mutum da ya ɗauko rashin zaman lafiya a Kaduna, doka sai ta kama shi. Na gama ko na magana ko shi waye. Duk ɗan siyasan da ya ce ku fito ku je ku yi banga, ku ce ka fito da ɗanka shi ma ya banga ɗin.
Magana.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Sanata Uba Sani, inda yake jaddada jan kunne ga matasa da kuma 'yan siyasa na ganin cewa sun gudan abin nan da ake cewa bangan siyasa da kuma tada zaune tsaye a jihar Kaduna, domin ya ce idan fa wani ya tada zaune tsaye a jihar Kaduna, kowane ne, zai fuskanci hukunci kuma kowaye, kamar yadda ya faɗi. Ya yi wannan jawabin ne a daidai lokacin da yake ƙaddamar da hanya da aka yi a Gadar Gayan da ke ƙaramar hukumar Igabi, wanda kuma ta ɓulle har ya zuwa Gwaraji, ƙaramar hukumar Kajuru da kuma ƙaramar hukumar Chikun.
Da yardan Allah mun zo mu ƙaddamar da wannan titi wanda ya taso tun daga Gadar Gayan ya wuto zuwa Gwaraji, ya shiga ƙaramin hukumar Kajuru, sannan ya ƙare a ƙaramar hukumar Chikun Local Government, wato a Kujama Junction. Wannan titi da muke ƙaddamar da shi a yau an fara shi ne ƙasa da shekara 2 da suka wuce, kuma mun mutanen ƙananan hukumomin Igabi da Kajuru da Chikun alkawarin cewa Allah yadda wannan titi da yau an kai shekara 50 ana neman shi ba a samu ba, kuma da yardan Allah ya keta ƙananan ƙauyuka guda 76. Kuma mun san cewa wannan titi a tarihin jihar Kaduna ba a taɓa yin titi mai tsawon kilomita 36 ba da ya da ƙananan hukumomi guda uku. Amma a yau Allah ya kamu wannan rana, yau muna ƙaddamar da wannan titi. Kuma mun san amfanin wannan titi da muka yi shi a wannan wuri saboda ya taimaka ma manomanmu da 'yan kasuwa da masu sana'a, kuma ya taimaka ta hanyar harka na tsaro, kuma mu tabbatar da cewa manomanmu in sun yi noma su ɗauki wannan kayan nomansu ba ta da matsala ba zuwa kasuwa. Shine kaɗai abin da zai kawo tattalin arzikin jihar Kaduna ya bunƙasa. Jihar mu jiha ne wanda noma ne yake bunƙasa tattalin arzikinmu. Saboda haka gwamnati amfaninta ta yi aiki a birni da karkara. Kuma mai alƙawarin cewa da muka zo ba za mu yi aiki a birni ba kaɗai, za mu shigo karkara. Saboda haka a wannan gaba ina so miƙa godiya ta musamman ga su wanda suka wannan aiki, Modacat Nigeria Limited, wanda suka zo bayan sun yi titin nan suka ci karo da gada wanda yake da tsawon mita 130. Kuma yau wannan gada ko a ina za a yi ta a Nigeria nan, iyakan abin da za a yi kenan. Kuma irin wannan titi kowa ya sani, ba ku ganin shi sai kun je Abuja ko kuma kun je cikin GRA da ke Kaduna. To yau Allah ya yarda an kawo irin wannan titi a ƙauyukanmu na Kaduna. Kuma in Allah yarda za mu ci gaba da irin wannan aiki a duk faɗin jihar Kaduna, a kuma kowane ɓare na karkara. A yau ina son tabbatar muku cewa tun da muka zo mun ɗauko hanyoyi guda 140. A cikinsu a yau da yardan Allah mun gama guda 66, kuma 66 nan har da wannan a ciki. Sauran ma da yardan Allah yanzu ana tsakanin kashi 60 ne zuwa kashi 75. Kuma in mun gama su, kamar yadda kuka sani, za mu sake ɗauko wani titi wanda zai ɗauko tun daga Ƙofar Doka har ya shigo Igabi da yardan Allah. Wannan titi an ga mana cewa shi ma shekara 50 ana maganin shi ba a yi shi ba, amma za mu fara yin titin nan da yardan Allah nan da wata 4. Kuma insha Allah kamar yadda muka kammala wannan, za mu kammala shi. Abin da muka sa a gaba a gwamnatinmu shine duk titin da muka fara ba za mu watsar da shi ba sai mun gama shi da yardan Allah, domin mun san amfanin a yi titi a gama shi. Bayan haka ina so in ƙara tabbatar muku da cewa wannan abubuwa da muke muku muna yi ne domin a ƙara zama lafiya a jihar Kaduna. Kuma mun tabbatar muku cewa da muka zo, kowane ƙaramin hukuma ba za mu zaɓi wani lokacin bar wani. Yanzu haka Muna ayyuka a duka ƙananan hukumomi guda 23 a Kaduna, ba wanda aka bari a baya, kuma za mu bar ko ɗaya a baya ba da yardan Allah. Muna ƙara jan ra'ayin mutanenmu a ci gaba da zama lafiya, kuma a yi hattara da masu nema su ja fitina. Duk wanda ya ja ku ya ce ku je ku yi banga, ku ce sa ɗan shi je banga. Duk wani ɗan siyasa da ke wurin nan yana da ɗa a gida, su fito da 'ya'yansu su saka su a titi, kar su sa ku a titi, domin shi doka bai san kowa ba, doka ba ruwan shi da kowa. Duk ɗan siyasan da ya ce ku fito ku je ku yi banga, ku ce ka fito da ɗanka shi ma ya banga ɗin. Saboda haka a nemi zama lafiya, kar ku yarda su yi amfani da ku a siyasa. A ci gaba da zama lafiya a jihar Kaduna, kuma da yardan Allah muna da zama lafiya a wannan jiha. Amma muna ƙara faɗi, komin girman mutum da ya ɗauko rashin zaman lafiya a Kaduna, doka sai ta kama shi. Na gama ko na magana, ko shi waye, komin girman shi. Ina ƙara godiya, ina ƙara kiran mutanen jihar Kaduna a zauna lafiya, ba bambancin addini, ba na ƙabilanci. Dukkanmu Allah ya halicce mu, ya ce kuma Kaduna ne jihar mu, saboda haka a zauna lafiya. A ƙarshe ina jan ra'ayin kowa a zauna lafiya, kuma Allah kai mu gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum.
Hausawa dai kan ce in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fata Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ƙara mana zaman lafiya.